Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ra'ayi na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halib nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Zara ta tona wa Zulfa a asiri ta hanyar ɗauko wani bidiyon ta da suke yin masha ta nuna wa 'yan uwanta. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi suka ta maimaita dukkan har da Zulfa'a. To ke sista, suna ina kika samu damar ganin wannan abun har kika yi deleting ɗinsu ba tare da sun ganki ba? Zubaida ta tambaye ta. Sista, ɗauke wayoyinsu ne sanda suka saka a caji lokacin suna gadin. Hakanan tunda na ga wayoyin na raya babu aikin kirki a ciki. Shine na so na yi bincike. Kuma har na gama ba su dawo ba. Kallon banza ta kuma watsa Zulfa'a ta ci gaba. Kuma wallahi Allah ba dan na kare mutuncinta ne ba, na yi ne don kare martabar zuri'anmu. Don haka in kin so ki ci gaba da shedancinki, ba mai hana ki, amma ki sani zan iya komi kan Madubu domin ya tsame ki cikin family ɗinsu. Ke kin sani ko? Afuwan Zara, na tuba wallahi, ba ni da masaniyar Amira ta yi mana bidiyo sam. Dan Allah ki rufa min asiri kamar yadda kika saba rufa min. Dama dukkaninku taimako na kuke yi, ku rufa min asiri. Zan daina watsatsiyar rayuwar nan da yarda Allah. Ku dai taya ni da addu'a. Ku ƙarfafa min gwiwa, insha Allahu zan daina. Janye kafar da ta yi daga hannun Zulfa'a ta danna deleting ya goge, ta ce ki yi amfani da maganin da ya hero ya amso miki, zai taimake ki ki daina, ta ce mata cikin tausayawa. Na zub da tun sanda ya bani wallahi. Shikenan, kin wa kanki ai. Nasiha dukan suka so mai yi mata mai ratsa jiki. Ita kam sai kuka take yi kamar ranta zai fita. Bisa ga dukkan alamu kukan nadama take yi. Ƙwanƙwasa ƙofa suka ji ana yi, duk suka miƙe tsaye suna kallon juna. Ƙwanƙwasa aka ci gaba da yi. Zubaida ce ta buɗe ƙofar, Umma ta shigo tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ta tsaida kallon ta gan Zulfa wacce ta sunkuyar da kanta ƙasa. Zulfa, kina lafiya kuwa? Ta jifo mata tambaya. Lafiya lau Umma, mura kawai nake yi, ta amsa ba tare da ta ɗago kai ba. Anya, ko dai kun raba halin naku ne wanda kuka saba? Allah Umma, yanzu mun bar faɗa, tambayi su Zinat ma ki ji. Zara ce take tabbatar mata da haka. Tom hakan ai yafi, amma ina son ku sanar da ni me ke faruwa, na ganku alamun rashin gaskiya duk ya bayyana a tattare da ku. Umma, daga malama kuma kin koma 'yar jarida kenan? Zara ta ce cike da dariya. Ja'ira, gidanku na ce, ta mika mata da kuwa. Dariya suka saka ga baki ɗaya. Ta ta kenan tunda kun ki faɗa, in ta yi wari maji. Dariya suka saka ga baki ɗaya. Waya ku zo mu je, ga mai gyaran jiki can tana jiran ku tun ɗazu. Biyo ta suka yi, Zara na ta zuba ƙorafi wanda ta saba. Biki wan shagali, gashi har lokaci ya zo, amare sun yi masha Allah. Duk inda ka kalle su ba za ka so mararin ɗauke idonka a kansu ba saboda wata walƙiya da suke yi. Ga kama da juna da ta ƙara fitowa. Sun gabatar da programs da dama kuma duk a cikin estate ɗin suka yi don Maduba ya hana su fita waje. Ana gobe ɗaurin aure suka tsaida za su yi walima, amma sun roƙi Modibo da ya ba su su gabatar da shi a gidan su Hafsat ƙawar Zara. Ya amince musu amma da ƙyar. Sai murna suke yi za su ga gari dan tunda aka saka lokacin bikin ba su ƙara taka ko ina ba. Bayan sallah azahar, Zara, Hafsa, Zinat, Zubaida, Zahida, Zulfa tare da wasu daga cikin ƙawayensu suka fita zuwa gidan su Hafsat domin shirye-shiryen gurin da za su yi. Suna tafiya Zara na ayyana a ranta da ma a ce ta ga Zainab su yi bankwana, dan ta san da wuya su sake haɗuwa da juna. Please tsaya dan Allah sister in sayi abu a shagon can, Zara ta ce cikin tsaida Zubaida. Alama suka yi sauran su wuce, su kuma suka shiga cikin supermarket ɗin. Zan ko sha chocolate, please Zara ki saya min. In an kifa, ta amsa cikin hargagi. Dan Allah ki yi haƙuri. Dan yanzu kam na daina biye miki muna faɗa. Domin girman mu ne zai sake zubewa, mun kusa zama manya. Kanki ake deji yarinya. Hafsa ce ta ɗan rungushe kan Zulfa'a ta ce ke dai Allah ya shirye ki. Ji kike kamar idan an ɗaura yau a miƙa ki ɗaki. Dariya suka saka ga baki ɗaya daidai lokacin Da suka shiga kantin, wasu jima ba suka fito. Wata bakar mota ce ta biyo bayan su. San ba su lura ana bin su ba, hirarsu kawai suke ta yi. Wallahi gabana ne yake faɗuwa tun daren jiya. Allah dai ya sa alkhairi ne, Zara ta furta hakan tana dafe ƙirji. Amin, ki ta maimaita la haula. Ta ce bari in fara yanzu. Suna shiga layin gidan Hafsa, bakar motar nan da take bin ta sha gaban su. Ji kake ku kaɗan ya rage ba su yi karo da juna ba. Birki Zulfa ta ja a mace don ita take amshi tukin bayan sun fito daga supermarket ɗin. Inna lillahi suke faɗa duk suka furfuto waje. Su ma wanda suka sha gaban su suka fito ɗauke da manyan bindigogi. Cikin rawar murya Zinat ta ce, dan Allah kada ku kashe mu, ko me kuke so za mu ba ku. I wallahi za mu ba ku, fatan mu dai kada ku yi mana komai. Zulfa ce ke cewa haka. Please, me kuke so a gare mu? Zara ta ce da su. Sama da ita guys ɗin wanda ya fi su girman jiki ya furta hakan cikin amon murya mara daɗin sauraro. Ko kafin su ankara, mutane biyu cikin huɗun sun ɗaga Zara sama sun jefa a motarsu sun shige tare da barin wurin da gudu, suka bace kamar walƙiya. Ihu suka so mai iya ƙarfin amma ba wanda ya fito a layin, ba ma wanda ya juyo saboda yanayin girman gidajen wurin da kuma ƙarancin zirga-zirgar mutane a layi. Ihun da Zara take musu ne ɗaya daga cikinsu ya ga za ta dame su, ya samu abu ya shaka mata a hancinta, nan take ta suma. Sanda labari ya iso family ɗin Modibo, abin ba a cewa komai na tashin hankali da suka faɗa. Zainab yanke jiki ta faɗa, take jini ya balle mata, dama tana ɗauke da ƙaramin ciki. Hajja kan kuka da kururuwa ta saka musu tana faɗin a kawo mata uwar masu gida, wurin kowa ya ɓaci. Bawan Allah Ahmad tuni ya isa kwata ɗin 'yan sanda ya kai report. Sosai ya jarumta, dan shi ne ma ya ta bawa Hajja baki har ta dawo nutsuwarta. A suma suka zube masa ita a gabansa. Kallo yayi ya ce, wa ya ce ku doke ta? Ya tambaye su cike da isa. Oga Monkey ne ya ɗan kora mata abu saboda ta ishe mu da ihu, shine ta suma. Tas kake ji ya ɗauke wanda ya amsa da mari, ya kuma harbi hannun Monkey ɗaya, ya kuma harbi hannun Monkey ɗaya. Ƙarar harbin ya sa ta farka a gigice. Kallonta ta sauke kan wanda yake gabanta. Ja da baya ta dan ba za ta taɓa mance fuskar shi ba. Yes, ni ne. Kin tuno ni? Mari ta kuma wanka mishi ta tofa mishi yawo. Ka gaggauta sawa a maida ni inda ka sa suka ɗauko ni, ko in share da kai ruwan mamaki yanzun nan. Dafe wurin yayi, ransa in yayi dubu ya ɓaci. Ku fitar min da Monkey a falo, kai kuma Mika ka bashi taimakon gaggawa. Yes oga, suka amsa a tare. Cikin 'yan sakan suka fice. Takowa ya gabanta ya damƙi dantsan hannunta da ƙarfi, ta ƙwalla ƙara, ya bige mata baki. Ya ja ta da ƙarfi tana turjewa zuwa ɗakin da ke falon. Yana cewa, ni ne zan shayar da ke madaran mamaki. Ba ma ruwa ba yarinya, za ki san kin taɓo jimi. Kullo ƙofar ya garan bayan ya yi nasarar shiga da ita cikin ɗakin. Wani gigitacciyar ƙara ta saki. Ahmad ne yake tafe cikin mota. Tafiya yake ba tare da ya san inda ya dosa ba. Haka yi ta tuƙi har ya kusa fita daga garin Abuja ba tare da ya ankara ba. Bakin ya gefen titi ya kife kansa saman sitiyari. Wani zazzafan hawaye soma zubo masa. Kuka mai sauti ya balle ya yi mai isarsa, sannan ya share hawayensa ya ɗaga hannu sama. Ya Allah, ka kare baiwarka Fatima Zahra daga dukkan abinki. Ka bayyana mana ita a duk inda take cikin aminci. Bayan ya shafa ya ruba sai juya cikin gari cike da tashin hankali. Direct police station ya nufa, suka tabbatar masa ba samu labarin komai ba. Amma dai sun zuba mutanen su lungu da sako don binciko inda take tare da waɗanda suka kidnapping ɗinta. Jiki a sabule ya baro wurin. Haka su Muhammad Mahmud Munir tare da abbanta suka bazama neman inda take. Kowa hankalinsa a tashe, musamman Modibo wanda tunda labarin ya iso hawan jininsa ya tashi. Hajja ce ke ta bashi baki don ta fi shi jarumta. Ahmad akan hanyarsa ta dawowa wayarsa soma kara, fakin ya a gefe sannan ya ɗauka. Yallaɓai, kana ina ne? Ina kusa da gida. Ok, ka jira ni, ga nan ƙarasowa. To ina jiran ka. Aka amsa tare da datse kiran. Cikin minti 5 ya iso ya buɗe kusa da direba ya zauna. Mu je yallaɓai. Ina za mu Malam Musu ba? Inda ƙanwar Zara take. A gigice ta da mota yana cewa, a ina ka samu labarin inda take? Yallaɓai, ba ni driving dan na ga baka cikin nutsuwar iya tuƙi mai kyau. Miƙa mishi ya kuma maimaita mishi tambayar da ya masa. Yaronsa Ya kira ni yanzu a ɓoye yake sanar da ni inda suka yi. Amma hakikanin gaskiya mawuyacin abin da Jimmy bai illata mata rayuwa ba a da yaron ya sanar da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad ya ta maimaita hannunsa dafa da zuciyarsa. I'm sorry yallaɓai, insha Allah za mu same ta cikin lafiya ba tare da komai ya faru ba. Cikin shashekan murya ya amsa, Allah ya sa hakan ta kasance. Amin musu baya amsa tare da ƙara gudun waya. Waye Jimmy? Yallaɓai, yanzu ba lokacin tambayoyi ba ne. In mun natsu zan faɗa maka ko waye shi. Gyaɗa masa kai ba tare da ya kuma cewa komai ba. Kare ƙirjinta ta yi bayan ta ƙwalla ƙara yayin da ya yaga mata doguwar rigar da ke jikinta ta koma daga ita sai kayan ciki. Dariya ya sake cike da tantiranci ya nuna ta da yatsa. Wallahi alkawari ne wa kaina, duk ranar da kika shigo hannuna sai na illata ki ta gaba da baya. Kin ga gobe ba za ki ƙara marmarin sake marin wani mutumin ba. Kallon kaskanci ta cilla mai, mugun nufin ka ya kare maka, in Allah so ba za ka yi nasara a kaina ba. Wata dariya ya kuma saki mai ƙarfi ya nufo ta gadan-gadan, ta soma ja da baya har ya kure ta ya matse ta jikin bango ta yadda da ƙyar take iya numfashi. Ƙoƙari yake yi na sai ya kwantar da ita, amma ina, ita ma ƙoƙari take yi domin ta kare kanta. Dan ban bala'i suka sha. Duk ya ji mata ciwo a fuska, haka ita ma ta ji masa ciwo a wurare da dama. Ja da baya yana mai da numfashi sosai yake cike da mamakin ƙarfi irin nata. Bai taɓa zaton keta mata martaba zai bashi matsala hakan ba. Shammatar ta yawa wure ta ya jefa saman doguwar kujerar da ke cikin ɗakin. Ya bi ya zuba mata nauyin ta ya danne ta yanda ba za ta iya motsi ba. Abin da ya gani ne ya sa ya ɗaga ta cikin ɓacin rai ya wanke ta da mari wanda sai da gefen bakinta ya fashe. Allah ya isa mugu kawai azzalimi, insha Allah sai an makanwarka ko uwarka fiye da abin da kai mun, kuma sai ka ga abin da zai same ka na bala'o'i duk a dalilin taɓa min jiki da kai. Tana maganar ne durƙushe a gefe ta takure jikinta sai kuka take yi cikin dashewar murya. Au ban yi miki komai ba kike fatan masifa ta saukar min? To bari na bi ta hagu tunda dama ta kiya. Dama alƙawari biyu ne, to bari na cika ɗayan dan kada kafara ta hau kaina. Cikin hanzari ta dago ta dube shi jin ya kira kafara. Yes, rantsuwa ne sai na shiga jikinki ta gaba da baya. To tunda kina ɗauke da ƙazanta, to bari na bi ta bayan. Kasa motsi ta saboda babu sutura a jikinta. Ganin ya nufo ta da ƙara volume ɗin kukanta. Dan Allah ka bar ni, kada ka yi min komai dan girman Allah. Dariya ya kwashe da ita. Wallahi ko mutuwa zaki yi sai na kwanta da ke kamar yadda nake kwanta da maza. Ai bata san sanda ta zabura ba dan neman hanyar tsira, amma ina, ta makaro dan taku ɗaya ya damƙo ta ya kifa ta a kujera. Duk iya ƙoƙarinta na ganin bai yi galaba a kanta ba, ta makaro. Da mugun ƙarfi ta ƙwalla ihu mai matuƙar ƙara a daidai lokacin da Ahmad da Musuba tare da police suka ɗauko suka sako kansu cikin falon. A guje Ahmad ya nufo ɗakin da ya ji ihun nata ya fito, su kuma su wanki da suke zuba a falon cikin aikin baɗala police suka ta su waje. Bugu ɗaya ya yi wa ƙofar ta ɓalle, abin da ya gani ya sa ya yi baya zai faɗi, Musuba ya taro shi. Da ƙarfi ya tura Musuba waje, "Kulle mun ƙofar falo Musuba, wallahi sai na kashe shi." A take Musuba ya aikata tare da samun wuri ya zauna ba tare da ya yi yunƙurin komawa ba. Jimmy jikinsa ba inda baya rawa don tsoro. Zara kam tuni ta suma don azaba tare da firgita. Dukansa yake yi ba tare da inda ya san hankalinsa yake ba. Sai ihu da kururuwa yake yi tare da yi mishi magiya kan ya ƙyale shi, ya tuba ba zai ƙara ba. Ahmad ko sanin yana yi bai yi ba, dan ba abin da yake hangowa sai Zara tare da waninsa cikin mayuwacin hali. Police sai bugun falon ƙofar falon suke yi dan a buɗe mun su kawo agaji gudun kada ya yi kisan kai. Amma ina, sai da musu baya daina jin ihun Jimmy sannan ya so bakin room ɗin ya ce, "Yallaɓai, ka suturta mata jiki sai na buɗe wa 'yan sanda ƙofar." Sai lokacin Ahmad ya tuna da Zara tana cikin maiwacin hali. Ya isa wurin da take kwance. Ya ɗago ta ya ga jini na bin kafafuwanta. Rungume ta yi tare da sakin kuka. A take kuma mafarkin da ya taɓa yi na kwanakin baya ya dawo masa sabo. Zuciyarsa ta yi mishi nauyi, ji yake kamar za ta faso jikinsa ta fito don bugawar da take yi. Hailala ya soma ja cikin zuciyarsa, a take ya ji ya dawo cikin nutsuwarsa. T-shirt ɗin jikinsa ya cire ya sanya mata tare da wandon jikinsa.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Maman Hanif, nake cewa a yi saurare lafiya.